An gama gaya mai, sai aka ce bari mu maka bushara. A nan ne intizar din yake. Aka ce bari mu maka bushara. Ɗaya daga ciki shine za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani da za su dinga ziyaran Aba Abdullah ba ji ba gani. Ce za su dinga ziyaran Aba Abdullah ba ji ba gani. Aka ce kuma za mu maka bishara da wanda zai zo ɗaya daga cikin 'ya'yanka, jikokinka, wanda zai ɗaukar fansar Imam Hussein alaihi salam. Shine waye? Shine Imam. Ya ce la'an dubanna. Wani irin abu ne wannan? Idan kana so ka san musiba ɗin Abu Abdullah shine sai imami ya zo yana gaya maka, sai Imam Hussein ya zo ya gama. Sheikh Rabi an ce bai zuwa ziyara, on bracket, bai zuwa ziyaran Abu Abdullah. Aka takura mai sai ya zo ziyaran Abu Abdullah, saboda shi ana gaya mai ko yana karanta abin da Abu Abdullah aka yi ma Abu Abdullah, yana ganin waƙi'a ɗin Karbala ne a fili. Kamar majiki haka yake gani. Lokacin da ya je sallama ga Abu Abdullah, yake cewa har yanzu Karbala nan tana nan yadda take. Wato yana insafi, yana jin wannan abin da yake faruwa. Da wajen aka ɗauke shi. Ya kasa tahammuli. Shi yasa Imam yake cewa wanda ne zai kwanta yake cewa zan yi maka kuka sabahan wa masa ya Abu Abdullah, zan maka kuka dare da rana. Ba wata wanda kwanta ba ne, abin da ya faru da kai ya Abu Abdullah, tun daga safe har dare zan yi na maka kuka ya Abu Abdullah. Wa yake faɗa wannan magana? Imam Zaman. Zan maka kuka har sai hawaye na ya kare, idan ya kare sannan ne maka kukan jini ya Abu Abdullah. Sai hawaye shi ya kare tukunnin sai ma Abu Abdullah ne kukan jini. Imam Zaman yake faɗa wannan lokacin da ya zo ziyara, ya tsaya a Furat, ya yi wanka, ya alwala, ya kalla kabarin kakansa Imam Hussein. Da haka aka ga manzo Allah cewa akwai wanda zai zo ya ɗauka fansa, shine ɗanka, jikanka, sahibul am. Wannan ba ma shakka akan Imam zai ɗauka fansa. Akwai ranta duka za su dawo, banda fansan da Allah ta'ala ya ɗauka tun a wannan lokacin. Duk wanda suka yi ma Imam Hussein abin da suka yi musu, ba wanda a wannan lokacin ko so Muktar as-Saqafi ko wani hadisa bai zo ba sai da ya bar duniya. Waye a cikin su ya bar duniya ba? Babu. A cikin mawuyacin hali ko a cikin kazanta wasu suka bar duniya. Da haka sai a gaya manzo Allah cewa ɗansa zai ɗau fansa. Kuma Imam har yanzu abin da yake jira kenan, kukan da yake kenan, tutar da yake kira kenan. An ce cikin daga cikin takensa shine ya nasaratul Husaini. Ina wanda zai ɗauka fansa Abu Abdullah? Aina talib bidam al-Husayn bi Karbala? Ina wannan wanda zai ɗauka fansan jinin Abu Abdullah cikin addu'a nuduba, wanda Allah ya yi alkawari zai zo ya ɗauka fansan Abu Abdullah? Idan kana so ka zama cikin wannan lasaratul Hussein ɗin, to akwai abubuwa da yawa da mai maudu'in ya zo da sai ba ku labari. Amma ni abin da zan ce shine basira, basira wanda ita ce za ta saka ka shiga ciki. Abul Fadl Abbas, basiran da yake da shi ne ya sa ya aikata abin da yake da matsayin da yake da shi. Imam yake cewa nafizul basira Abul Fadl Abbas, wa ma adraka mal Abbas. Ranar 9 ga wata ranar Abbas ne zan yi magana a kai. Ka san Abbas kuwa wanda Imam ya ce mai Kun karya gadon bayana. Ɗaya daga cikin mutanen da aka ga Imam ya zo wajensu da rarrafe shine Abul Fadl Abbas da ɗansa, tunda ɗansa ya kasa ɗaukar ɗansa. Cewa ya ku iyalan gidan Bani Hashim, ku zo ku ɗauki ɗan uwanku. Amma lokacin da ya zo kan Abul Fadl Abbas ya ɗora shi akan cinye shi, mutane suna gudu da suka gani ya ce na za ku je bayan kun gama da ni. Ka san Abbas kuwa? An halicce shi ne saboda ranar Ashura. Mu ba ruwaya ba inda aka zo aka ce maka Abbas ya yi yaki a filin Karbala. Kawai ce maka aka ya je ibo ruwa, ba so ɗaya ba so biyu ba, ba so uku ba. Saboda Imam bai so Abul Fadl Abbas ya tafi, in ya tafi shi kenan, tunda shi yake riƙe da tuta. Da ya takura ne sai ya ce mai je ka ibo ruwa. Da ya takura sai sa shi ibo ruwa in yanke.